Hausawa kan cewa ni ganau ne ba jiyau ba. Wallahi alhamdulillah, ƙasar Nijar sai dai ta ɗauka yanzu magana abinci ta taimaka ma wata ƙasa. Ni ganau ne ba jiyau ba. Jihar Maradi, alhamdulillah, ina magana kuma a ta departament Madarunfa, a cikin commune ta Gabi. Jiya ina cikin mota a tafe, cikin ikon Allah, ina ta ganin hatsi ya kai ya kawo har an kwantar da shi. Hatsi mai zangarniyoyi waɗanda ake buƙata. Zangarniyoyin da wanda sai can baya a shekaru muke ganin su, a yanzu ga su Allah ya maido mana wannan albarka a cikin gonaki. Shi yasa nake ce muku, mutanen karkara, Ubangiji Allah muku albarka. Dan sai ɗan karkara ya ƙoshi, ya yi noma, mu mutane 'yan birni wanda ke birni za mu sha ruwa. Duk tunƙahunmu noma ne, wa ke noma? Karkara. Da haka shugaban ƙasa, muna kira gare ka a matsayinka mai son talakawa, a ci gaba da ƙarfafa al'ummarmu ta karkara, musamman a ƙarfafa musu saman yanki na noma da kiwo. Jama'a, labari iya gaba. Ina tahe bayan na ga hatsi kwance ya kai an yi kala an yanka. Jum kaɗan sai ni iske wa'ansu mayya-mayyan buhuwa ɗa biyu wanda ake kira mai nesa. Mai nesa ake kiransu. Buhunnin sun kai sun kawo. Sai ni gare ni sere da mota. Na ce, "Jama'a, salamu alaikum." Saboda girmama 'yan uwa, duk inda zaka ka girmama 'yan uwa musulmai. Ni sallama a cikin girma, ni ce, "Da Allah, wane yake da wannan hatsin?" Daga can yara suka ce, "Wane zo." Suka ta duban Allah ya ce, "Gani." Ni ce, "Abin farko ina ma Allah godiya da ni ga wanga gonakin ga suna hatsi ya kai ya kawo." Tambayar da na mishi ta farko shine, shin hatsin da yaushe ne? Ya ce ma hatsin na wannan gonakin da kake kallo ne. Ni ce, "Yanzu hatsin bana ne haka?" Ya ce, "Wallahi hatsin na bana ne. Ko na kwanakin ga zan ce ba ma bana ba, hatsin na kwanakin nan ne." Ni ce, "Allahu akbar." Na ce, "Nawa tiya?" Shi ma ce ya saya 99 tiya. 99 450 tiya. Ya ce saboda zai kai shi cikin gari kuma, amma in na ba shi 100 da ƙadago ya sallama mun. Jama'a, tiya 100 da ƙadago. Hatsin bana. Shin miye ba ma zo mu gode ma Allah ba? Ina wa'annan gurɓatattu masu cewa, masu nuna ma duniya cewa Nijar kara ice masa sure? Ƙarya ku wallahi. Wallahi Allah ya ƙarhin ku. Ƙasar Nijar sai son barka. Ubangiji muke roƙo Allah ka dinka ci gaba da shige mana gaba kowane lokaci. A lokacin da 'yan uba suka nuna cewa ƙasarmu ba ta yi sai da su, Allah ka nuna musu. Allah gare ka muke roƙo ka tsare mana ƙasarmu, ka ƙara mana albarka a cikin ƙasarmu, ka tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Talakan Nijar ya ci ya sha ya ƙoshi, har mu ɗauka mu ba sauran al'umma na. To, salamu alaikum. Don ka labari da ɗumi-ɗumin shi, wato gwamnan Zamfara ya ce ya san duk inda wani babban ɗan ta'adda yake, inda zai hitowa da inda kuma zai shiga. To, shin meye ra'ayinku? Shi da ya san inda 'yan ta'adda suke, me zai hana a kawo ƙarshen ta'addanci a wannan yankin nashi? Shin jami'an tsaron ne ba sa aikin su? Muƙaddara, wa ya hana su? Shin gwamna bai da hurumin ya ce su je su yi ne? Muƙaddara, wa zai hana shi? Shi dai gwamnan Zamfara ya ce ya san duk wani kasurgumin ɗan ta'adda inda yake hitowa da inda za shi. Ga bayanin nan gurin. Allah ya sa mu dace.
Allahu akbar. Tchiani namijin maza sai baba. An buga da kai an barka. Wallahi kowa taɓa sai ya san ya taɓo. Yaro ya ja da kai, mu ja da uban shi. Kowa ja da kai rabo ne kunya. Tsiri maganin tsinannu. Kibiyar ajali mai huda riga ƙarfe. Wato, Son Excellence Abdourahamane Tiani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, chef de l'État de la République du Niger, notre père, Abdourahamane Tiani.
Bayan taimakon da yi ma Malam Na Ta'ala, mutane da yawa sun fito suna ta magana akai. Ɗazu na zo wucewa cikin live ne iske wani ana ce mai Bashir. Yana nan cikin ƙasar Libi, shi ma yana ta magana akai. Kan taimako, wai an taimaka ma Malam Na Ta'ala, yana suna ta hayaniya cikin biske wannan taimakon da an kai, kamar ba su ji daɗi ba. Ƙwararke kuma wannan taimakon, duk wani ɗan Nijar wanda ya ce bai ji daɗin wannan ba, wallahi munafiki ne. Kai munafiki ne. Abun tun yana cikin zuciyarku yanzu har an fara tuwa ƙiriri. Da Turawa suke taimaka muku cikin ƙasar Nijar, da da ake kwaso abinci ake kawo muku cikin ƙasar, shin Turawan dan ba su ne suke kawo muku? Il faut que ça soit clair. Wane ne a Nijar a mulkin gwamnatin Abdulrahman Tchiani? Wane mutum ne ya yi wata rashin lafiyar da an ka sa a réseau duniya ta gani, gwamnati ba ta sa hannunta ba? Wane ne? Babu. Babu wani a Nijar wanda ya yi wani ciwo an ka ɗauki wannan bidiyo an ka sa a réseau, bidiyon shi ya yi yawo, gwamnati ba ta ɗauki mataki a kai ba, babu shi. A nan sai dai mu ce kuna hassada ne da gwamnatin, da ban tun can ba son ta kuke yi. Mon message est clair. Abin naku ya isa. Ku Abdulrahman Tchiani ga duk aikin ga da ake cikin Nijar, duk irin abubuwan ga da ake yi, don kuna munafukai ba za ku fito ku wallafa, ba ku taɓa wallafa alkhairin ƙasar Nijar ba, ba ku taɓa ba, ko sau guda ba ku yi. Abu ne na ƙasar Nijar. Yau ko shinkafar gar an kace ta sako cikin ƙasar Nijar, ba ku wallafa ba, ba ku ji daɗi ba, ba ku so. Baƙin ciki da hasada, kada ka ce za ka yi ja in ja da wanda Allah ya ɗaga, dan kai kullum ƙasa kake. Shi iko Allah ne ke badawa. Idan Allah ya baka wani matsayi, kada ka yi amfani da wannan matsayi ka cuci wani. Kamar yadda Abdulrahman Tchiani da Allah ya bashi matsayi, ya yi amfani da matsayin da Allah ya bashi, da mulkin da Allah ya bashi, da mulkin 'yan Nijar, ya ce zai yi aiki tukuru fi sabilillahi tsakanin shi da Allah. Babu irin rantsuwar da bai muku, babu irin abin da bai faɗa ma 'yan Nijar ba, babu shi. Kuma yayi, kuma mun gani, kuma mun gode. A yau zan ce Zabarma sun ka ce lodin metiya. Yau Abdulrahman Tchiani ya tsaida ayyukan da ya yi a Nijar, an ka hiddo su, an ka shimfiɗa muku. Ya yi aikin da shekara 60 da an kai ƙasar Nijar, duk gwamnatin da sun kawo dukansu, har abin da yiwu ƙasa yiwu bisa, babu wani shugaban ƙasar da ya yi aikin da Abdulrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar, babu shi. Ya fa Allah, même si ya Allah sai kara ba, ko akwai shi matacce ne, in kuma akwai a fiddo mana shi. Abinci ya sauka, noma alhamdulillah, Nijar komi sauƙin rayuwa, ta'addanci ya rage, komi abubuwa duk sun rage. Amma ku kuna nan kuna dibiyan Abdulrahman Tchiani har yanzu bai yi komi ba, dan kuna munafukai. To kun ishe mu, kun kai mu bango. Mu da ban menene ku ke so a taɓa. Mu zaman mu da lafiya da mutane a nan shi. A matsayin ka ɗan ƙasa, a matsayin ɗan ƙasa, idan ka ƙalubalanci shugaban ƙasa, ni babu ruwana, kana da inci. In kana so ka zagi shugaban ƙasa, babu ruwana. Babu ruwana dan ka zage shi. Amma kuma akan abun da yake daidai ka ƙaryatar da shi, wannan kuma ba za mu yarda. Ko wane ne, to za mu yi maka raddi. Ni ban cika yin raddi irin wannan ba fa. Amma akwai abun da yau idan ya kai kawo ne, dole sai ka yi magana. Kowa ya san ni ban cika yin magana irin waɗannan abubuwan da ba su da ma kai, ba su da gindi. Dan wasu mutane ka gaya musu ba da sha kanu nasu ba ma ɗauka zai yi ba. Kawai ɓata muryar bakinka ne kawai zaka. Bawan Allah, ga duk abun da yake cikin Nijar ba ku nan ga dibi. Harkokin asibiti, harkokin ruwan sha, ƙauyuka, harkokin école, harkokin bunƙasa tattalin arziki, harkokin ɗaukaka ɗan Nijar, a nuna ma ɗan Nijar da cewa a duniya fa, a duniya shi ɗan Nijar ne. A mulkin Abdulrahman Tchiani ya nuna ma ƙasashen Turawa da cewa ɗan Nijar mutum ne mai inci. Shi taimako, dan an taimaka ma wani, kai ba a taimaka ma ba, ba wannan zai sa ka zagi shugaban ƙasa ko kuma ka hito ƙalubalance shi kai aikin da yake yi. In kana gwagwarmaya, kaga an taimaka ma wani wanda ba ɗan gwagwarmaya ba, to kakka ce wai kenan ni daga gwagwarmaya ba a taimaka mini ba, kenan ba ta da amfani kenan. Wannan shine ire-iren 'yan gwagwarmaya duka suke yi. Yau masu ƙalubalantar wa'annan gwamnatin, bari in gaya muku wani abu. Ko wani gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta ɗauki motar shinkafa ta kai gidansu, ku zo ku gani abin mamaki. To kenan menene matsalar ku? Mun san matsalar ku, mun san ko menene. Hassada ce da bakin ciki. Abdulrahman Tchiani kuma gani dan bari na. Kun gane shi da ku gane shi? Wallahi kibiya ce, kibiya ce, kibiya. Kun san kibiya ko? Maganin tsinannu. Wallahi. Hankali fa, ba mu son muna magana fa, dan mu in muna magana ba mu san abin da muke faɗi ba fa. Kana taɓa baba hankalin mu ya gushe. Kana taɓa baba shikenan. Faut très attention, mon message est clair. Et puis, je suis là pour attendre votre réponse.
Merci.
Shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Ka yi abin da shugabanninmu na Najeriya ba su yi ba, wanda kai na tabbatar da cewa kai mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, lokacin da Malam Na Ta'ala ya kira ni a waya, ina Numan, na je Adamawa Numan, da na ji muryarsa sai da na yi ƙwalla, da ƙyar yake min magana, bana jin shi, bana bani da lafiya, bana na ce ha, na bar abin da nake a Numan, na shigo Maiduguri, an riga da an kai shi gida Potiskum. Muka yi waya, ya ce ba sai na zo ba, amma ga halin da yake ciki. Na ce to malam, ina 'yan Kannywood, ina Rarara, ina su Sarki Ali Nuhu, ina su Naziru Sarkin Waƙa da suke nunawa su kaza ne su kaza, ina su waye su waye? Sai ya dariya ya ce mun ba na kenan, ka fa san mutanenmu. Ya ce bari na turo ma list ɗin waɗanda suka ba da gudunmawa. Na kalli list ɗin, su Mai Shadda, su Abdul Ahmad sun babbayar daidai gwargwado wasu, amma wanda nake expecting su za su bayar da gudunmawa, wanda za su iya ɗaukar responsibility rashin lafiyar nan gaba ɗaya, amma abin mamaki ba su yi ba. Amma idan biki ne ko wani abu ne na show off inda za a nuna za a saka shadda a yi waye, nan ne. Haka muke, haka muke masana'antar mu. So ya ce ya tura min list ɗin, na kalla, na yi video, na yi godiya. Sai ya ce min bana kuɗin da ake buƙata na neman lafiya tafi da yawa. Da ya min lissafi hankali na ya tashi. Kai ƙarshe ina gaya muku, matata sai da ta yi ƙwalla ta yi kuka. Na ce mata in Allah ya da lamarin Ubangiji ba za a gagara ba. Na ce malam, zan yi ma bidiyoyi. Ya ce ba damuwa ba na. Na yi bidiyo na farko, na yi posting. Na yi bidiyo na biyu, na yi posting. Ina yin bidiyo aka sake kawo shi, da yake allura iya allura ƙwaya ɗaya ma akwai guda ɗaya wanda 250,000, banda magunguna, banda waye, banda expenses, banda kaza. So kuma kar ku manta ina magana da Baba Ari fa. Baba Ari ma yana ce mun bana Allah ya saka ma da alkhairi, za mu ci gaba da duba yadda al'amarin yake, kaza kaza kaza. Kwasam da na yi bidiyo ɗaya sai aka ɗan fara tura mar gudunmawa. Kuma alhamdulillah, Malam Na Ta'ala ba mutum ne wanda yake ɓoye al'amarinsa ba. Yana kira na ya ce bana wane, wani ya tura 100,000 kaza, ya ce bidiyon ka ya gani ya tura, Allah ya saka ma bana. Ina malam, ba sai ka kira ni ba, wannan fa rayuwarka, mu fa yanzu lafiyarka muke ne ba. A haka a haka, duk da haka dai muna yi, muna rakawa da addu'a. Alhamdulillah, kawai sai al'amari ya faɗo kunnen shugaban ƙasar Nijar. Kuma waɗanda wato yaransa, yaran Cani wanda suka tura bidiyon nan ya je ga shugaban ƙasar Nijar Cani, Allah ya saka muku da alkhairi. Baba Ari, jaruminmu Baba Ari, kun san dai Baba Ari ko? Baba Ari, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Kamar yadda ka jajirce, ba sai na faɗa irin gudunmawar da ka bayar ba. Abin mamaki, shugaban ƙasa da kanshi suka yi waya da Malam Na Ta'ala. Malam ya kira ne ya faɗa min, na ji daɗi. Ƙarshe shugaban ƙasa ya tura saƙo, wanda alhamdulillah wannan saƙo wanda ba sai na fito na ce kaza ba, kuma in Allah ya da wannan saƙo da shi malam zai yi amfani har duk wani abu da ake buƙata na ɓangaren lafiyarsa. To jama'a, ni abin da nake magana a nan shine, ina 'yan siyasanmu na Yobe, ina Mai Mala Buni, ina waɗanda Malam Na Ta'ala ya ba su gudunmawa a siyasa lokacin da yake da lafiya? Abin kunya, abin kunya. Har wani ma daga cikinsu wai dan malam ya saka manyan kaya ran Juma'a da familin shi, yayi bidiyo yayi godiya, wai har wai ɗaya daga cikin 'yan siyasan Yobe wai yana cewa a haka za mu taimake ka, kana saka kaya kana godiya, kana nuna kaya ka samu lafiya. Ku duba rashin imani fa, ku duba rashin imani fa na ɗan siyasa. Kuma gwamnan jihar Yobe, ka tura miliyan 2. Gwamnan jihar Yobe, gaskiya ba zan ce mun gode ba. Dalili, naira miliyan 2 ba ita ce malam yake buƙata ba, ba abinci ya ce zai saya a gidansa ba. Rubutu kawai za ka yi da biro da takarda, a ɗau nauyin magunguna. Shiru dai, wanda mana ne mai shiru dai. Akwai magunguna da ake buƙata da responsibility, akwai abubuwa da yawa, expenses. Muna expecting Mai Mala Buni, yadda kuka daɗe kuna tare da malam kusan shekara 27, muna tunanin za ka ɗau nauyin al'amarin nan. Shiru, gwamnatin Najeriya, shiru. Yanzu sai dai Malam Na Ta'ala, in ma abin ya zo da ƙaran kwana ya mutu kenan. To amma abin mamaki, wanda yake wata ƙasa, shugaban ƙasar wata ƙasa mai imani, mai tausayi, Wai abin kunya ma a haka wai Rarara yake fitowa yake zagin shugaban ƙasar Nijar. Na rantse da Allah Rarara, yanzu muka fara da kai, yanzu muka saka kafar wando ɗaya da kai, tunda kai tantiri ne, kai mara kunya ne, baka da kirki. Wallahi tallahi duk wanda kake waƙoƙi kake tallata su olore tore waye waye, wallahi tallahi ko kafar ko takalmin Cani ba su kai ba. Tunda ai shugabanci ana buƙatar imani, ana buƙatar concern, babu. Mu ne yan kidnapping a Najeriya, mu ne yan Boko Haram a Najeriya, mu ne kaza, mu ne insecurity, mu ne yunwa, mu ne bara, mu ne kaza. A haka kake fitowa kai waƙa ka ce wai ƙasar mu tana cikin kwanciyar hankali, muna cikin walwala talakawa. Wallahi wallahi 'yan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan Nijar, tsakaninmu da Nijar wallahi ba wanda ya isa ya raba Najeriya da Nijar. Kai yau idan aka ce za a raba alaƙar Najeriya da Nijar, to ku tabbatar da cewa ni Nijar zan yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawwa, saboda na fuskanci ƙasar nan babu wai da Allah mu yi wa kanmu adalci mana. Da haka muke? Wannan wace irin rayuwa ce? Ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mahaluki da ya isa ya ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba wallahi. Mu yanzu a arewacin Najeriya mutum ɗaya ne ya rage mana, Kashim Shettima. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, duk abin da ka faɗa mu da shi za mu yi amfani, saboda mun fuskanci kai ne shugaba mai nagarta a yanzu. Amma ku da yake ku ci gaba da bibiya ta, ba na so bidiyo na ya tsawo.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.